Lokaci.
To, alhamdulillah, abinda muke roko shine dai farko dai wannan masiba ya faro daga Lagos ne. Kuma har yanzu da ake maganar nan, Lagos ta fi ko ina yawan adadin mutanen da suka kamu da wannan ciwon. Sannan bayan shi Ogun State da Abuja kuma suka biyo baya. So yanzu kuma har su Kano da sauran gurare. Hatta Kano da aka yi lockdown ɗin nan, sai an ka zo aka ce za a yi sassauci na kwana 2. Lagos sun fito da guideline ɗinsu. Mun gani kuma mun yaba irin yadda suka yi. To amma kamar tambayar da kai, su Shoprite, su H-Medic, su City Center, su waye waye, duk waɗannan manya-manyan plazos neighborhood na Abuja, tun da aka fara abun ai ba su daina ba. Su suna cin kasuwarsu har dare, kuma ba su fi mu da wani matakan kariya ba. Yanzu ni ɓangaren sana'ata, in ka zo ai sai wani mutum ɗaya ya zo ya yi cinikin ma kafin ma an sake samu wani mai cinikin ma. Inda ni zan samu mutum biyar kullum za su zo su yi ciniki, ni na ci kasuwa. Sana'ar carpet wadda ake misali kan sana'ar da mutum yake akwati yake sayarwa, ko wani kayan gini yake sayarwa, ko katako yake sayarwa, ko wasu da abubuwa da wanda yake ba sai an tara mashi mutane kafin. Inda ake tara mutane shine wajen sai da kayan abincin, kuma shi ma din an buɗe. Tun farko an ce ranar Asabar da ranar Laraba a dinga sai da kaya a wurin nan. To kaga wurin cunkoson kenan, shi ma ba a rufe ba, amma kuma a zo a sake cewa mu da muke bamu da cunkoson komai, sai a ce mu kuma mu sake komawa gefe mu zama 'yan kallo. To wannan akwai abin dubawa gaskiya. Kan membobi mu muna ba su haƙuri, don na san abin akwai ciwo, akwai wahala, akwai radadi, amma su yi haƙuri. Kuma mu a matsayin mu na shugabanni da Allah ya wakilta a kansu, ba zama muka yi ba, muna ta bi mu ga cewa sun samu an kare rayukansu, an kare dukiyarsu, kuma an kare martabarsu. To ɓangaren dukiyarsu, tunda suka baro kasuwa suka tafi, mu muna bibita mu ga cewa eh, ko komai ba a fasa ma wani shago ba, ba a ɗauke ma wani kaya ba. Muna ta ƙoƙarin duba wannan din. Sannan aka dawo maganar rayuka, muka ce ku yi haƙuri ku zauna. To hakurin nan da suka yi na sati 6 ba zai zama da banza ba. Kuma muna cikin wata mai alfarma, wata mai albarka, da masu azumin da wanda abokanmu da ba sa yin azumin, dukkan mu mu taru mu roki Allah. Matakan kariya da ake faɗa corona, duk wasu malaman addini na Kirista duka suna faɗa cewa abin nan gaskiya ce. Dalilin ma yasa har aka kulle mana masallatai, ba masalla masallaci da sauransu. To kaga yanzu idan aka ce za a samu a ɗan samu na walwala na abincin, to abin zai bawa gwamnatin kariya, domin ba da za a yi a sa kowa palliative ɗin a ce kowa ya samu. Mu palliative din shine a dan sassauta mana, mu dai mu fita a sati ko da sau uku ne, a ce za a je a nemi abincin nan a dawo. Ko gwamnati bai ce da mu ba, insha Allah talakawan mu za su zauna kuma za su ji saukin radadin da. Amma abun biyu ya haɗu yanzu, da zaman rashin samu da kuma ga masifar na ciwon nan, kaga akwai matsala.
Wakilinmu kenan Saminu Sani a yayin da suke tattaunawa da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta arewacin Najeriya da ke nan babban birnin tarayya Abuja.